Na Ali ba asawa tuga. Gudu rawar kare tashi noman tsuntsu. Da kai ne kai da kai ne sabo. Talukon saba da kai.
Kuma bauta kallon damben da ke faɗin ƙasarmu na Najeriya gaba ɗaya. Shahararren ƙungiyar nan da ke Maraban Nyanya, Idris Umar Bambarewa, ya sanya wa Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji damben kuɗi na 200,000. A inda muka zanta da Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da Ilele kai tsaye, a kowanne ya cika bakinsa. A ku biyo mu ku saurari abin da Bahagon 'Yan Sanda da shi da Ilele suka ce. A idan Allah ya kai mu ranar Lahadi 2 ga watan 10 a damben
Na zo na buge shi tun a yanzu ma. Na bi kisa huɗu ne mai.
To ai kuma shi yana cewa ya kisa ɗaya kame.
To ta a ina na buge shi tun ƙaramin a nan maraba tun yaushe ma a nan ma na zo na ƙara mai.
Wasa yana gidana, amma sai a ce ai an sa mai kuɗi gidan Ali Zuma.
Kuma ba a gaya maka ba.
Kuma ba a gaya min ba. Ko kuma ɗan wasa yana gidan Ali Zuma sai a ce ai a sa mai kuɗi a nan wurin. To ni bana yin wannan. Sai na tabbatar da ɗan wasa yana gidana kafin sa mai kuɗi.
In ma bai gidanka zaka tattaɓa.
In baya gidana, in yana Kano ne zai magana da ƙungiyar damben Kano, in yana Katsina zai magana da ƙungiyar damben Katsina. Idan wani ba zai maka wasa ba rana kaza, ina so ya zo ya buga min wasa saboda in tabbatar lalle ya zo, saboda kar 'yan kallo na su ga laifina. Kuma 'yan kallo yanzu suna da hankali, kuma suna da mutunci, kuma suna biyayya ma gwamnatin ƙasar nan, kuma ba sa son fitina. In da ne ka kira ɗan dambe kace zai dambe da wani da wani.
Shagon 'Yan Sanda. A dama damben nan da kai da Bahagon Shagon 'Yan Sanda kun taɓa dambe ne?
Muna damba da shi, na bige shi ya bige ni.
A kisa kamar kisa nawa ne tsakaninka da shi?
Kisa ɗaɗɗaya muke da shi.
To ka bige shi so ɗaya, ya bige ka so ɗaya.
Tun muna yara ya bige ni, sai ni ma a nan gidan yana lokaci ina lokaci ni ma na bige shi.
To gashi mai
Damban da muka yi da shi a ƙasar damban ta koma rigima.
Eh, an ce rigima akai. To gashi mai gidan damben Maraban Nyanya Idris Bambarewa ya sa muku damban naira 200,000 a jibi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Ya kake ganin damban da za ta kasance?
In Allah yadda damban nan bana jin damban. Saboda ina tunanin ma damban Allah yadda ni dan bige shi. In Allah yadda ina fatan nasara masoya na kawai da 'yan uwa da abokan arziki a tayan da addu'a da fatan alkhairi a zuwa ga wannan wasa.
A kana da confidence cewa za ka bige shi kenan?
Ina da confidence ɗin dan bige shi in Allah ya yarda.
To a
Bana jin damban.
To a Ciyaman Idris Bambarewa, a daga ƙarshe a me za ka gaya ma masoyanka? Assalamu alaikum warahmatullahi. Muna tare da Bahagon Shagon 'Yan Sanda, a Lil Bahago. Bahago, mun ganka a nan Maraban Nyanya, inda mai nan mai gidan damben Maraban Nyanya Idris Bambarewa ya sanya maka dambe da kai da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji, damben naira 200,000. A ɗazu muna tare da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji, kuma ya gama cika bakinsa ya ce idan Allah ya da duka ɗaya zai maka.
Wannan magana ba ta yiwuwa, Allah ya kai mu rana. Saboda ma na ji an sa mana mana ya zumudi ne saurin zuwa.
Allah. A Ilele ya ce ku taɓa yin dambe. Wai damben da kuka yi ya bige kaso ɗaya, shi ma bige kaso ɗaya, kai ma ka bige so ɗaya. Amma ya ce kisan da kame lokacin yana yaro ne, lokacin ba ka tashi, amma shi ya bige ka a nan garin, wai kana cikin zamanin ka. A ya magana nan take?
Daga baya kenan sai an zo za a gane. Na buge shi tun yana ƙarami, na zo na buge shi tun a yanzu ma. Na bi kisa huɗu ne mai.
To ai kuma shi yana cewa ya kisa ɗaya kame.
To ta a ina na buge shi tun ƙaramin a nan maraba tun yaushe ma a nan ma na zo na ƙara mai kaɗan ma na gaba na yi mai.
A to a damban nan ya kake gani za ta kaya ne tsakaninka da Ilele?
Lafiya lau, dan bane mai kyau, sai an shiga.
Sai an shiga.
Sai an shiga.
A kana nufin 'yan kallo su yi tururuwa kenan?
Sosai mana, ya kallo su zo su sha kallo.
Eh?
Su zo su sha kallo.
To wani fata kake ma masoyanka?
Ina masu fatan alheri da Allah zai sa mu gama duniya lafiya.
Amin.
Daga nan wannan sana'a da muke sai mu da addu'a Allah ya sa mu gama ta lafiya.
Amin. To jawabi kenan daga bakin Lil Bahago. A idan kana son kallon damben nan kai tsaye, ka duba a Bahago 'Yan Sanda TV ko kuma Duniyar Dambe ko kuma Damben Gidan Ɓanɓarewa.
Duniyar Dambe ko Damben Gidan Ɓanɓarewa.
To mun gode Bahago Shago 'Yan Sanda. Mun gode ƙwarai a tafka.
Eh mana.
To assalamu alaikum. Muna tare da Ciyaman Idris Ɓanɓarewa a mai gidan damben Maraban Nyanya, a tare da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji. Wanda idan Allah ya kai mu ranar Lahadi yana da damben naira 200,000 da shi da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Wanda Bahagon shi ma riga ya iso garin nan tun shekaran jiya. A yanzu dai ga mu ga Ciyaman Idris Ɓanɓarewa. A Ciyaman Idris Ɓanɓarewa, barka war haka.
Barka da haka.
A Mun ji labarin idan Allah ya kai mu ranar Lahadi akwai damban da kasa na Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji da shi da Bahagon 'Yan Sanda idan Allah ya kai mu a ranar Lahadi. Wannan ƙarin haske ne za ka ƙara ba jama'a?
'Yan kallo, duk wanda ke sauraron rediyo yana sauraron BBC da kafafuwan yaɗa labarai ya tabbata cewa sau uku muna sa wannan dambe tsakanin Ilele da Bahagon 'Yan Sanda. Amma to yanayi irin na damina, kuma inda shi Bahagon 'Yan Sanda ya kawo uzuri cewa ya karɓi kuɗin mutanen Birnin Kebbi, in yi haƙuri sai ya gama musu. Kuma da shike Allah ya sa yaron yana da alƙawari, yana gama musu ya kira ni ya ce in tura mai kuɗi, na tura mai kuɗi, kuma ya taso ya taho tun ranar Talata. Wanda a yanzu haka yana cikin wannan maraba shi Bahagon 'Yan Sanda, shi Ilele shi ma yana nan maraba. Ilele yaro na ne kuma yana buga ma jihar Nasarawa wasa, sannan kuma jihar Nasarawa za ta fara biyan shi ko kuma tana ma biyan shi. So saboda haka dan wasa na ne, kuma a yanzu ajo ma in Allah ya so yarda banda wannan sati na sama za a sanar mai da ajo, kaga kuma dan wasa na ne. Saboda haka ni ƙungiya ne, dan wasa kuma na kowa ne. Ba ni buƙatar dan wasa yana wani gida in ce wai na sa mai dambe ba tare da na yi magana da mai wannan gidan damben ba, inda na san yana zaman wannan mai gidan damben ne.
Haka ne.
To amma akwai mutane da yawa da kuma ƙungiyoyin dambe da yawa, mutum za ga dan wasa bai gidanka kuma baka yi magana da dan wasa ba, baka yi magana da ƙungiya ba, kawai ka ce ka sa ma dan wasa kaza kuɗi. To wannan abu ne wanda mutum yake yi wanda dan wasa bai zo ba, yan kallo su dawo suna cewa kaza kaza saboda mai a'a. Ya kamata dan wasa da ka tabbatar ka yi magana da shi, dan wasa zai buga min wasa, eh zai buga min wasa, to shikenan na kira shi.
Amma yana jinga a wani wuri ne zai iya kira tuntuɓar mai gidan damben.
Alhamdulillah, to dan wasa yana gidana, baka yi magana da shi ba, baka yi magana da mai gidan damba ba, saboda akwai supporter wanda muke tare da su da kudu da arewa. Duk inda dan dambe yake yana da supporter shi, yana da masoyan shi. Dan dambe ko a cikin lafiya yake yana da masoyan shi. In yana dambe a Nasarawa a Karolo yana da masoyan shi. In yana dambe a Daidai ne yana da masoya, yana dambe a Mina yana da masoya, yana dambe a Kaduna yana da masoyan shi, ko ina akwai masoya. To amma akwai wani abin da yake bamu mamaki wanda kamar mu nan da muke kusa da Abuja, nan muna kusa da gidan damben Ali Zuma, akwai mutanen da suke ƙoƙarin su shiga lalle tsakanin mu su ga lalle an samu matsala. Dan wasa yana gidana amma sai a ce ai an sa mai kuɗi gidan Ali Zuma, Kuma ba a gaya min ba.
kuma ba a gaya maka ba.
Ko kuma dan wasa yana gidan Ali Zuma sai a ce ai a sa mai kuɗi a nan wurin. To ni bana yin wannan, sai na tabbatar dan wasa yana gidana kafin sa mai kuɗi.
In ma bai gidanka zaka tuntuɓi
In baya gidana, in yana Kano ne zai magana da ƙungiyar damben Kano, in yana Katsina zai magana da ƙungiyar damben Katsina. Idan wani ba zai maka wasa ba rana kaza, ina so ya zo ya buga min wasa saboda in tabbatar lalle ya zo, saboda kar 'yan kallo na su ga laifina. Kuma 'yan kallo yanzu suna da hankali, kuma suna da mutunci, kuma suna biyayya ma gwamnatin ƙasar nan, kuma ba sa son fitina. In da ne ka kira dan dambe kace zai dambe da wani da wani, in ba gan shi ba za a rushe maka gidan dambe, ko kuma lallai sai ka maida musu da wannan kuɗin, saboda su sun zo saboda shi ne. Saboda haka ka tabbatar da dan wasa yana gidanka kafin nan ka sa mai kuɗi. In dan wasa bai gidanka bai kamata ka sa mai kuɗi ba. Ba zan iya mantawa ba, Alin ba ta isan ka yana nan gidana. Yana nan gidana yana dambe, yana dambe, ya zo zai tafi ya kwashe yan dambe zai tafi da su. Ni na kira Ali Zuma a waya na ce mai gashi gashi, amma tun da ka sa mai kuɗi ba zan mai bakin ciki ba, ya je ya buga maka dambe. Amma in ya buga ya dawo. Har yau har gobe Alin ba ta isan ka bai dawo ba. Yanzu ranar Lahadi yana kira na cewa an sun yi dambe da Bago Mai Takwasara, an buga mai guba, bai da lahiya, kuma babu wani wanda ya taimaka mishi. Na ɗaya supporter nan ba su kira shi sun kai shi asibiti ba, ba su taimaka mishi ba. Sannan kuma ita ƙungiyar bata bashi ko sisi ba. Kaga wannan ba a yanda shi yake gaya miki kenan.
ce maka
Kaga in dai haka aka yi ba a mai adalci ba. Dan wasa na kowa ne, ba taɓa fariya da dan wani dambe in ce wai lalle dan dambe ne kawai wannan dan damben nawa ba ne ba. To amma shi Ilele a nan ya girma.
Gaskiya ne.
Yaro na ne tun ba yau ba. Kuma tun da ni na sa mai kuɗi, bai yiwuwa wata ƙungiya ta sa mai wani kuɗi tun da zama na yake.
Gaskiya ne. Dama tuntuni ka sa mai kuɗi.
Amma da a ce ni ban sa mai kuɗi ba, wani wuri aka sa mai, ba zan mai bakin ciki ba don ya je ya samu.
Ba bakin ciki.
Don in ya ƙaru ni ma zan ji daɗi.
Haka ne.
Kuma yana fariya da ni, ni ma ina fariya da shi.
Haka ne.
Saboda ka kira na ga masoya kallon dambe, idan Allah ya kai mu ranar Lahadi su zo su yi tururuwa ga kallon damben Bahagon 'Yan Sanda da shi da Ilele. Saboda haka akwai mutane da yawa da ake turowa su zo su tafi da Ilele kaza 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 kaza. Ilele dan wasa na ne. In ma ya tafi shi ya yi asarar ajo kan shi, kuma ya yi asarar kuɗin da gwamnatin jihar Nasarawa take biyan shi, kuma dan wasa ne na jihar Nasarawa. Saboda haka idan ma supporter sun ruɗe shi ko kuma menene ya yi wa kanshi ne, kuma na tabbatar cewa na yarda da shi tunda na san shi, na san iyayen shi, na san inda ya fito, babu wani wanda ya fi ni sanin shi, kuma ya san ni, ya san iyayena.
Ya san inda na fito, saboda haka ina gadara kuma ina fariyan Allah ya so yadda babu inda zai je, yana Maraba kuma za su yi damba da shi da Bahagon 'Yan Sanda, kuma damban naira 200,000 ne.
To, a Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji, a barka ga haka. A mun kaji jawabin da mai girma Ciyaman Idris Ɓamɓarewa ya yi akan dambanka da Bahagon Shagon 'Yan Sanda. A dama damban nan da kai da Bahagon Shagon 'Yan Sanda kun taɓa damba ne?
Muna damba da shi, na bige shi, ya bige ni.
A kisa, kamar kisa nawa ne tsakaninka da shi?
Kisa ɗaɗɗaya muke da shi.
O, ka bige shi so ɗaya, ya bige ka so ɗaya.
Eh, tun muna yara ya bige ni, sai ni ma a nan gidan yana lokaci ina lokaci ni ma na bige shi.
To gashi mai
Damban da muka yi da shi a ƙasar damban ta koma rigima.
Eh, an ce rigima akai. To gashi mai gidan damban Maraban Nyanya Idris Ɓamɓarewa ya sa muku damban naira 200,000 a jibi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Ya kake ganin damban da za ta kasance?
In Allah yadda damban nan bana jin damban, saboda ina tunanin ma damban Allah yadda ni dan bige shi. In Allah yadda ina fatan nasara, masoya na kawai da 'yan uwa da abokan arziki a tayan da addu'a da fatan alkhairi a zuwa ga wannan wasa.
A kana da confidence cewa za ka bige shi kenan?
Ina da confidence ɗin dan bige shi in Allah ya yarda.
To a To a Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, a daga ƙarshe a me za ka gaya ma masoyanka?
Bana jin damban.
Abin da zan gaya wa masoya na, masoyan kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, su yi tururuwa zuwa Maraba kallon wannan dambe na Ilele da shi da Bahagon 'Yan Sanda, wanda wannan damben dambe ne wanda zai ba da sha'awa, dambe ne wanda kowa yana ji da kowa. Kuma inda shi Bahagon 'Yan Sanda dama sun taɓa yin wannan dambe, Ilele ya buge shi, yanzu yana jin haushin wannan damben. Shi Bahagon 'Yan Sanda fansa yake nema, saboda a lokacin da ya buge Ilele, Ilele yana yaro. Shi kuma yanzu da ya zo suna yana hazaƙa, Ilele ya buge shi yana tashe, shi ma Ilele yana tashe. To a yanzu dai Bahagon 'Yan Sanda dai ya hasala akan wannan dambe. In Allah ya so ya yarda dai, to za a yi kare biri jini dai a wannan dambe idan Allah ya kai mu ranar Lahadi.
To
Shi ma kuma Ilele yana da full confidence akan wasan.
Shin Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, da ƙarshe me za ka ce wa ƙungiyoyin Najeriya masu irin wannan hali da ka faɗa a wannan lokaci, kamar yadda ka ce ɗan dambe yana cikin wannan gida ba tare da ya shawarci ƙungiyar da ɗan damben yake gurin ba ya samar kuɗi a wannan lokaci? Shin me za ka kira, me za ka iya cewa ƙungiyoyi da suke Najeriya game ga abubuwan nan da suke faruwa?
A mu ƙungiyoyin dambe ba mu da matsala. Mun haɗu ai da ɗan Liti da Tambuwal da Fyalu da Ali Zuma, mun haɗu a stadium na Abuja.
da
In ka gan mu zaka ce uwa ɗaya uba ɗaya. Babu masu kawo mana confusion akan harkar wasa kamar supporters. Supporters ɗin nan kuma kowane gari da supporters ɗinsu, kowa da wanda suke so. Sannan duk wani supporter da yake diye diye, in dai na kudu ne ko na arewa ko na gurmaɗa, babu wanda ba ma bashi biyayyen shi. Kowa muna daraja shi saboda suna iya zuwa nan kallo, suna iya zuwa can kallo. Ko ba gaskiya ba ne ba? To amma ni tsakanina da ni da Ali Zuma ban da matsala da shi, haka ni ma da ni da Fiyalo ban da matsala da shi, haka ɗan Liti, haka kuma Tambol. In ka zo ka same mu zaka ce uwa ɗaya uba ɗaya, muna wasa da dariya da sauransu. To amma supporter su suke rikita wayannan abubuwan, za ka ga kaza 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 kaza. Idan supporter har zai zo ya ce wai dan wasan da yake gidana ya je wani wuri ya je ya buga wasa, ka san nawa na yi muka shirya da shi zan bashi? Na ɗaya, ba kai ka bani kuɗi in bashi ba, kai a matsayin ka kana son shi ne in yayi dambe kamar alheri. Ni kuma ni zan ɗauki kuɗin jikina in bashi a matsayin ina son ɗan wasan nan. In babu ƙungiya babu supporter. In babu ƙungiyar dambe bai yiwuwa kai supporter ba a yi dambe ba. In ɗan dambe bai yi dambe ba, wani supporter shi za ka yi? Saboda haka mu kungiyoyi mu muke ɗaukan kuɗi. Kuma kamar ni ina da advantage da sauran gidajen dambe. Akwai sauran gidajen dambe, akwai wanda ɗan wasa zai zo mishi kawai na sa maka kuɗi ne naira 100,000 kaza, ba wai jinga za mu yi da shi ba. Kamar Bahagon 'Yan Sanda yanzu da ya zo, ai jinga muka yi da shi, kuɗi zan bashi.
Ilele.
Sannan shi Ilele jinga muka yi da shi, kuma zan mai ajo, kuma sannan dan sa mai damban kuɗi. To sauran kungiyoyi dan dambe na wani wuri ne kawai za a kira shi, akwai damban ka da wani da wani 100,000 kaza. Ni kuma ina ba da kuɗi, bayan na ba da kuɗi kuma zan sa maka damban kuɗi.
Sannan kuma za ka iya mai ajo.
Sannan kuma in kana ra'ayin ajo zan sa maka ajo.
Kamar yadda kama autan Mamman ɗan sa'in da kenan.
Kamar yadda na mai shi autan Mamman. Saboda haka idan kuɗi ne ba a gwada mana kuɗi. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri da abin da za mu ba da, kuma mu ma Allah ya ba mu abin da za mu ba da. Saboda haka mu muna kira ga supporter, duk abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah kuma ya yi tsakani da Allah. Ko.
Ba gaskiya ba ne ba. Bai yiwuwa wani ƙungiya ta ɗauko ɗan dambe da kuɗinta, kai saboda kana gadara, kana alheri ma ɗan dambe, kana leƙa mai yan kuɗinka, ka ce ai lalle lalle ka baro wuri kaza ka zo ka yi dambe a wuri kaza. Wannan ba right ba ne. Baka san wancan ƙungiyar wani wahala yayi ya kawo shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba kai ka koya mai ƙungiyar damben nan ba.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba ne ba? Ba a haka. Duk inda ɗan wasa yake, kamar fatan alheri, saboda ɗan dambe kamar yanzu a Najeriya yanzu shi Ilele garkuwa ne a kudu. Alin ba ta isan ka garkuwa ne a kudu, Rabe garkuwa ne a kudu. To bai yiwuwa a ce sun zanna gidan dambe ɗaya. Dole sun rarrabu, kowa da inda Allah ya aje shi. Kuma yau duk zaman da Ilele ya yi a nan wurin, wata rana yana wani wuri, wata rana yana Diye Diye, wata rana ko yana Kaduna, wata rana ko kuma yana Kano, wata rana yana Katsina. To ya zama to cewa idan ya yi alkawari da mutanen Kano, ya cika musu alkawarin su kafin ya koma Katsina. In kuma ya alkawari da mutanen Diye Diye, ya cika musu alkawarin su. Idan ya alkawari da mutanen Nasarawa, ya cika musu alkawarin su. Kaga idan yana haka zai zanna lafiya. Kaman za mu iya fariya da Horo, za mu iya fariya da Horo. Horo, lokacin da Horo yake dambe, idan ya karɓi kuɗinka sai ya gama maka jinganka, ya ƙara maka kwana 2 ko 3 kafin ya ce maka zai tafi. Duk wata ƙungiya da take Najeriya ta sani cewa da Horo da Shagon Mada ba a jinga da su su anshi kuɗinka su wuce wani wuri.
Gaskiya ne.
Sai sun gama maka. Kuma shi yasa har yanzu suna da quality, kuma kowa kuma yana daraja su. Kuma babu wata ƙungiyar da yau za ta fito a Najeriya ta ce Horo ya cuce ta ko kuma Shagon Mada ya cuce shi. Idan Shagon Mada kuka yi alkawari da shi, idan sati 2 ne, in wata 1 ne, sai ya ƙara maka kwana 3 ko 4. Haka Horo. To ana son, muna son yan dambe su zamanto suna da wannan tarbiyyar. Yanzu akwai wasan da aka kira mu a Senegal, saboda yan damben mu ba su da biza. In ba ka ba za a haye da wannan wasan da an tafi Senegal a cikin wayannan satuttuka, kuma lokaci ya ƙure. Amma muna nan muna proud za mu gyara 'yan wasan nan saboda su wuce gaba. Duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya yana ƙoƙarin dambe ta ci gaba, saboda idan dambe ta ci gaba, shi ya ci gaba. Kuma wayanda za su kai wasan nan Senegal, babu inda suka kira, sun kira jihar Nasarawa ne. Za mu iya fariyar cewa lallai jihar Nasarawa tana daga tushen ginshikin dambe a Najeriya. Ta kira jihar Nasarawa, wanda alhamdulillah yanzu haka muna faman magana da kwamishinan wasanni akan yadda za a yi biza ma 'yan damben jihar Nasarawa, wanda ko da za a haye wasa a wani wuri, za mu yi amfani, za mu yi linkin da federation a haye da 'yan wasan, wanda kuma su Ilelen suna daga ciki, wanda za a haye da su mu je wata ƙasa a je a yi wasa a dawo. Ko kuɗin abincinka da kuɗin da zaka je ka dawo, tunda da dala za a biya ka, ba ƙaramin kuɗi ba ne ba, kuma benefitin ne wanda zaka taimaka ma ɗan dambe. Saboda ka mu ƙoƙarin mu ɗan dambe ya ci gaba.
Haka ne. A to Ilele, mun dawo kanka. A Ilele, har yanzu dai maganar damban nan ne. A kana ganin damban nan yadda za ta kasance, kana tunanin kamar a turmi nawa zaka buge Bago 'Yan Sanda? Tunda ka ce zaka buge shi, kana da full confidence idan Allah yadda zaka buge shi. Kana tunanin a turmi na nawa zaka buge shi?
Sannan kuma Allah shi ya sani.
Gaskiya ne.
Saboda ni dai a jikina a damban nan ni bana jin komai, ina ganin nasara ne kawai in Allah ya yarda. Amma baran iya ce ma ga lokacin da dan bige yi ba.
Gaskiya ne.
Ana iya yiwa a turmin farkon bige shi, ana iya yiwa a turmi na biyu ko turmi na uku.
Gaskiya ne.
Don haka addu'a na kawai masoya na sa'an da addu'a Allah ya bani nasara a kan shi.
Haka ne.
Kuma a nan da idan ba a daidai ba. Maganar da cewa mu ya ga haka ne, gaskiya ne, kuma shi ya kawo ni ya zaunar da ni Maraba.
Haka ne.
Mun gama yin komai da komai da yi.
Haka ne.
Don haka ba ya wani daidai da danji a nan.
Idan ba na yi wannan ba, ina kana nufin cewa dai wannan ladin confirm don ban karke da Bago 'Yan Sanda a nan Maraban Nyanya.
A nan Maraban Damban mu da Bago 'Yan Sanda da mu yi a nan Maraba.
Za ka shiga dambe kenan.
To Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, da ƙarshe ya maganar tsaro?
Alhamdulillah muna da tsaro, kuma abin da nake kira da matasa, jihar Nasarawa jiha ce wanda take son zaman lafiya. Balantana a yanzu da aka zo gangan siyasa, wanda a yanzu duk duniya gaba ɗaya tana kallon mummunan Karu Local Government, ana duba wani irin abubuwa za mu yi, saboda mu muke da matasa. Zan iya cewa ma kamar ni ina da matasa akalla a ƙarƙashina sun kai kamar mutum 500. Mu ake kallon movement ɗinmu, wanda kuma ina alfaharin cewa sama da shekara 20 ina wannan abun, kuma ba a taɓa samu na da laifi ko da police station da sunan cewa yara na sun je sun fitar da fitina a wani wuri ba. To shi rayuwa in zaka yi zama da mutum, ka control ɗin shi, da yanda ka control ɗin shi da yanda kuma zai yi rayuwar shi. So duk 'yan damben da suke nan na jihar Nasarawa, abinda muke nuna musu cewa idan gari ya waye ku tafi kasuwa ku yi kasuwanci, in yamma yayi ku da ku yi damben ku. Kuma muna da babban kasuwa a nan, wato Orange Market kenan, a kasuwan mai girma mai daraja wato Baba Ali.
Honorable.
Kasuwa ce wanda mutane da yawa suna cin abinci a wurin. Duk ɗan damben da ya fita gari ya waye ya je wurin nan, in Allah ya yarda duk abin da zaka yi, zaka yi sana'a da zaka samu alheri dan 3,000, 4,000, 5,000.
Zaka samu, kaga ba ruwanka da kayan wani, kuma da yamma zaka zo ka idan baka samu alheri. Saboda haka ina kira ga masoya kudu da arewa da gurmaɗa su zo kallon wannan wasa a nan Nasarawa State, Karu Local Government, wato gidan Idris Ɓamɓarewa. Sannan duk wanda yake son kallon wasannin gidanmu, ya duba damben gidan Ɓamɓarewa ko kuma ya duba A Duniyan Dambe, zai ringa kallon wasannin wannan gida in masha Allah.
Duniyar Dambe. To mun gode, Ciyaman Idris Ɓamɓarewa tare da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji. Allah Ubangiji ya kai mu ranar Lahadi.
Amin, amin.